Rahmanir Rahim. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne muna ya salati zuwa ga Annabi Muhammadu, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Insha Allah, maudu'in khutban mu na yau shine magana na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idza ahabba Allah abdan ibtala. Idan Allah subhanahu wa ta'ala yana so batunka, zai maka jarrabawa, zai maka test iri-iri. Saboda shine Allah yana so Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam fiye da kowa da kowa. Kuma ga alkhairin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mashi bai da iyaka. Allah ya ba shi yara guda bakwai, amma duk yaran shi gaba ɗaya sun mutu a rayuwar shi. Shine da manzo Allah sallallahu da kanshi ya gansu ɗaya, one after the other, suna mutu a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har ya saura da Fatimatu Zahra. Kuma Fatimatu Zahra da manzo Allah sallallahu ya bar duniya, kuma ta yi wata guda 6, kuma ita ma ta bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wannan jarrabawa ne ba ƙarami ba. Ku duba Nabi Nuh alaihi salatu wassalam, yaron shi Kan'an, shine yana kira kowa da kowa ya yarda da Allah, imani, a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma the biggest enemy nashi shine Kan'an. Haka ne matan shi, haka ne Annabi Lut, haka ne Annabi Ibrahim alaihi salam, sun sha wahala sosai. Kuma Annabi Zakariya, wani bi santa ba zai, wani cikin su ma ba zai ba su kuɗi, ga talauci, zai zama to jarrabawa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zai ta muna jarrabawa ne kowane lokaci, da alkhairi kuma adda sharri. A sai abun da ban fahimta, ko alkhairi ma ai jarrabawa daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya ma wani wadata yanzu za ce, "Masha Allah, ai Allah yana so batun shi." Zai ce Allah yana so batun ya ma ga kuɗi, ga komi, da ga gidaje, ga shi a Gwarinpa, a Kano, a Lagos, a Dubai, a UK. Kuma wanda kuma test ne daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma haka ne wa sharri, idan wani abu ya faru, kama asara, ko yana buƙata wani abu bai samu wannan abu ba, sai zai yi fushi da ce, "Menene Allah ya mani?" Kuma alkuwa bai sani kama wannan kuma alkhairin daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ba abun da zai baka wani basira in ba wai imani naka da Allah subhanahu wa ta'ala, kuma haka ne alaka naka da Allah subhanahu wa ta'ala, shine zaka fahimta idan Allah ya maka wadata. Mun taba mai magana irin da Abdurrahman bin Auf, da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi kuɗi, ya zama to multi-billionaire a tsakanin companions na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai shi yana ji tsoro ne kowane lokaci, ya ce wannan jarraba daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala, ko Allah yana so ya hana ni aljanna ne, saboda shi ne yana bani dukiya kuma ya mani wadata a duniya. Amma yawancin mutane ba ruwansu, idan Allah ya mashi wadata ma zai bar masallaci ma. Wani ma ya gaya ma abokin shi, ya ce an gaya mashi "Assalamu alaikum warahmatullahi" a office nashi, ya ce ana salama a office ne? Ai a cikin protocol ba yi assalamu alaikum a office ba. A nan Najeriya ne ba, a nan Abuja ne ya faru. Amma da Allah subhanahu wa ta'ala ya kama shi kuma ya koma masallaci. Saboda shi ne idan Allah subhanahu wa ta'ala yana so batun ka, Allah subhanahu wa ta'ala zai maka jarraba. Kuma ya kira muna iri jarraba iri-iri a cikin Suratul Baqara. Allah ya ce kama, "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf." Za mu iya mu yi muku jarrabawa da na tsoro. Ba abun da zai faru maka, zai ka saba ma Allah ne ko ordinary, sai ka ta ji tsoro kawai. Ai mutane suna, yana faru masa, ko ba haka ba? Wani ma zai je ya saya magani, wani zai je ya ga specialist nashi, wani zai je ya samu consultant. Saboda menene? Ga tsoro kun da ya yi bacci zai tashi da tsoron, kuma da ya ta kuma ga iri bai da kwanci hankali. Kuma Allah ya ce wal ju', kuma da yunwa. Kanda yana faruwa a Najeriya yanzu, ga rice, abun da kowa da kowa muna so, dama bag guda ɗaya 8,000 ko 9 ne, kuma yanzu bag guda ɗaya har ya kai ga 20 da dan wani abu. Subhanallah. Allah ya ce duk gaba ɗaya ibtila'i daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Da ku yarda kuma kun san daga wajen Allah ne, ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala gafara. Ko an kulle boda ne, an rufe boda ne, ko an buɗe shi ne, ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala rahama nashi. Dama a Najeriya Allah ya muna wadata, muna da komi da komi. Inda za mu iya, babu seriousness ne, kuma akwai laziness. Wallahi abun da yana dame mu kenan. Inda za mu yi gona na shinkafa ne, wallahi duk duniya gaba ɗaya sai an zo Najeriya kuma a saya abin rice a wajen mu. Amma ba za mu yi ba. Muna so sharp sharp kowane lokaci, a sa hula, a sa agogo, a sa komi da komi, kuma babu kuɗi aljihu. Kana wasa da Allah ya riga ya komi da kana so Allah ya zo ne kuma ya muna gona na rice, kuma ya ba mu kuɗi, ko ya zai, ko ya sa muna ATM na rice ne, kowa da kowa za a je da bokiti kuma a je a ɗiba. Ba haka ba ne.
Allah ya ce kamar sai na maku jarrabawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa naqs min al amwal, sometimes kuɗin ku zai rage, fund reserve na ku zai yi hawa kuma ya dawo kasa. Allah ya ce yana faruwa haka. Wal anfus, ko Allah subhanahu wa ta'ala zai jarraba shi, sometime zai doki wani ne wanda kana so sosai, ko matanka ko yaronka ko kai da kanka ma, kuma ba abin da zaka yi kai. Sai Allah ya ce kamar was samarat, ga komi da komi again. Kuma a Nigeria Allah ya muna wadata. Kun taba kun ji wani shekara an ce kamar babu doya a Nigeria, ko an ce babu shinkafa a Nigeria? Ko komi da komi yana wuri. Abun da ya saura kawai mu je mu yi mu dan yi araka kadan kadan ma ne. Ana yi hadari fa ga November. Wallahi a Saudiya ma 2 weeks ago aka yi ranar Thursday, wannan king nasu ya ba da umarni, ya ce kamar kowane masallaci a Saudiya su yi salatul istisqa, saboda suna buƙata ruwa, ana buƙata hadiri. Kuma ga Allah yana muna kowane rana, har mun gaji da abu ma, ko ba haka ba? Wani ma zai ce to zai je kasuwa ne, ce to hadiri kuma da safe ga kuma ga bashi, to ya zan yi? Wannan Allah wallahi ya yawa. Saboda shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce alladhina iza asaba wa bashir sabirin, kuma ka ba bushara ma masu hankuri, waɗanda suna da hankuri. Ya ce wani ne masu hankuri? Ya ce gaba alladhina iza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wani al'ada namu ne, ko ba haka ba? Da wani abu ya faru muna fa, ko ba haka ba, mu ma mun zama to cikin as-sabirun kenan. Sau shi ga ai mu da kan ma daga wajen Allah ne muka zo, kuma dole wata rana za mu koma daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wai da wani abu ya same ka, ko kaya zan da moto naka ne, ko kana nema dan wani kwangilan baka samu ba, sai ka je ka a duba maka me ya faru ban samu wannan abu ba, ko wani abokina ne, ko daga kauye namu ne, ko mene, ni na son sani. Ai rashin ilimi kenan, kuma rashi na imani, kuma na tawakkuli. Kuma bari in ga muku, duk jarrabawan da Allah subhanahu wa ta'ala zai yi maka a kai mumini, bari in ga maka alkhairi ne gaba ɗaya, ko ka fahimta ko baka fahimta. Kuma sababi na iri ibtila'i daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala guda biyu ne. Zai yi saboda ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah yana so ya ji muryanka, ka nema istighfari, gafara wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma sometimes zai yi ka samu dan wani promotion ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ga Allah subhanahu wa ta'ala zai maka jarraba saboda ya kara maka promotion. Kan da ana karba stars, ana sa igiya, ana sa ko aka ne ana sama wajen Allah. Amma na Allah ba za a iya gani, don spiritual ne, su mala'iku suna gani. Wani ma ai ana yi demoting shi ne, ba promotion. Kowane rana don zai saba ma Allah, ga karya, ya je yi zina, ya yi sata, ya yi abubuwa, ya yi shirka, shi kenan manta da shi. Kuma ga waɗansu mutane kowane rana da dare kuma ana kara musu daraja. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.